أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 14 ga watan huɗu shekara ta 1437 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan ɗaya shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 87 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A yau da ikon Allah muna darasi na 87 a cikin wannan littafi mai albarka da muke karantawa a wannan masallaci na Ihya'us Sunnati da ke ƙofar Nasarawa da kuma cikin birnin Kano, Najeriya. Za mu tashi a gabar magana ta 110, haka ne ko? Muna magana akan harkar da shafi ta'aziyya da hukunce-hukuncen ta'aziyya. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa: wala tuhaddu ta'ziyatu bi thalathati ayyamin la yatajawazuha ko la yatajawazuha, bal mata ra'a al-fa'idata fi ta'ziyati atabiha. وقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه عزى بعد الثلاثة في حديث عبد الله بن جعفر رضي الله تعالى عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشا استعمل عليهم زيد بن حارثة، وقال: فإن قتل زيد أو استشهد فأميركم جعفر، فإن قتل أو استشهد فأميركم عبد الله بن رواحة. فلقوا العدو فأخذ الراية زيد فقاتل حتى قتل، ثم أخذ الراية جعفر فقاتل حتى قتل، ثم أخذها عبد الله بن عبد الله خلقي وخلقي، ثم أخذ بيدي فأشالها فقال: اللهم اخلف جعفرا في أهله وبارك لعبد الله في صفقة يمينه. قالها ثلاث مرات. قال: فجاءت أمنا فذكرت له يتمنى وجعلت تفرح له، فقال: العيلة تخافين عليهم وأنا وليهم في الدنيا والآخرة. أخرجه أحمد بإسناد صحيح على شرط مسلم، ومن طريقه الحاكم قطعة منه، وروى أبو داود والنسائي منه قصة الإمحال ثلاثا مع الحلق، وتقدم بعضه في المسألة 18، وقال الحاكم صحيح الإسناد ووافقه الذهبي. Matsala ta 110 daidai. Mala Albani Allah ya masa rahama yake cewa ba a iyakance yin ta'aziyya da kwana uku kadai cewa kada a wuce kwana uku ba. Ka san akwai waɗanda suke cewa za a yi ta'aziyya ne iya kwana uku kawai, daga kwana uku ba za a wuce kwana uku ba. To shine yake so ya kawar da wannan maganar. Akwai hadisi da ya zo la aza a fauka salatin, wadda da yawa mutane suna yawo da shi a bakinsu, wai annabi ya ce wai ba a yin ta'aziyya wai bayan kwana uku. La aza a fauka salatin, ba a ta'aziyya bayan kwana uku. To wannan hadisin bai da asali, ba shi da tushe, ba a san daga ina yake ba. So a iya yin ta'aziyya ko da bayan kwana uku da mutuwa, duk da cewa akwai sabanin malamai da za mu zo mu tattauna a kai nan gaba kaɗan akan matsalar shin yaushe ne lokacin ta'aziyya, yaushe take farawa, yaushe take karewa. Yace amma bal mata ra'a alfa'idata fi at-ta'ziyati atabiha, duk lokacin da aka ga akwai fa'ida akan yi wa mutum ta'aziyya to sai a yi ta'aziyyar. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta'aziyya bayan kwana uku a hadisin Abdullahi ibn Ja'far, Allah ya ƙara musu yadda da shi da baban shi gaba ɗaya. Bayan kwana uku, ma'ana bayan kwana uku da yin mutuwar. Kenan kaga tunda annabi ya yi wa wani ta'aziyya bayan kwana uku da yin mutuwa, kenan ya halatta ko da waɗannan kwanaki sun wuce a yi wani ta'aziyya. Ga yanda hadisin yake kamar haka.
Wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura wata rundunar yaƙi a yaƙin Mu'uta kenan. Nan bai kawo sunan yaƙin ba, amma ghazwatu Mu'uta ne. Manzon Allah ya tura rundunar yaƙi, ya sanya wasu kwamandoji, ya ce shugabanku, kwamandanku na farko shine Zaidu bin Haritha. Ya ce fa in qutila Zaidun aw istushhida, idan aka kashe Zaidu ko kuma Zaidu ya shahada, fa amirukum Ja'farun, to amir shugabanku shine Ja'far. Fa in qutila aw istushhida, in shi ma aka kashe shi ko kuma yayi shahada, to fa amirukum Abdullahi bin Rawaha, shugabanku, amir ɗinku, kwamandan yaƙinku shine Abdullahi ibn Rawaha. Da aka je yaƙin suna can, babu waya, babu wani abu na sadar da labari, dole sai in sun dawo za a ji labari. Amma kawai sai aka annabi ya hau kan mumbari sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ya hau kan mumbari yana cewa Zaidu ya karɓi tuta, gashi an kashe Zaidu, ayya an kashe Zaidu, ya yi shahada. Sai ce bayan shi Ja'far ya karɓi tuta, Ja'far ɗan uwan Ali bin Abi Talib, ayya shi ma an kashe shi, ya yi shahada. Bayan shi Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta, ayya bayan shi shi ma an kashe shi. To wa zai ɗauki tuta? Iya kwamandojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade an kashe su. Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul, shi kuma da ya ga duk an kashe ainihin kwamandojin, kawai sai wuf ya cafke tutar kawai, min ghairi imratin, ba tare da an yi masa umarni ya yi ba. Kuma fa fataha Allahu ala yadihi, Allah madaukin sarki yayi buɗin wannan yaƙi ɗin na Mu'ta a hannun shi Khalid ibn al-Walid. To a lokacin ne da manzon Allah yake ba da labari a Madina, a riwayar aka ce wa ainahu tazrifani, sai ga idanuwan manzon Allah suna zubar da hawaye, yana kuka kan mumbari yana gaya musu an kashe wane, wane ya yi shahada, an kashe wane, wane ya yi shahada, an kashe wane. To me ya faru? Allah ne ya buɗe masa abun kamar majigi, kawai ga filin dagar yana gani kawai, yana ta ba da labari yana kuka. Amma to daman laysa bi gharib, Allah yakan yi wa manzon Allah wannan gata sallallahu alaihi wasallam, wani abu yana faruwa ya buɗe masa ya gani. Ka gani lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ya dawo, kafirai ba sun karyata shi ba, suka ce ba su yadda ba. Yanzu a dare ɗaya wai ya ce wai ya ji ya yi Isra'i da Mi'raji, su ba su yadda ba. Aka ce in ya isa a zo a ritsa shi, a tara manya-manyan Ƙuraishawa 'yan kasuwa, a kira su da na Madina da na ƙauye, a kira su, annabi ya yi bayanin hanyar tafiya daga nan har zuwa Sham, har Baitul Maqdis ɗin, ya yi bayani a gani. Annabi ya ce ba komai sallallahu alaihi wasallama. Ya zo suka zaunar da shi, kawai sai Allah buɗe masa hanyar. Malam yana bayani yana cewa in kun je daidai guri kaza za ku yi kana hanya ta kasu kashi uku, a bi ta waccan ɓangaren, idan an je kuma za a tarar da gari kaza da gari kaza da gari kaza da gari kaza, a tsallake kwari kaza a je wuri kaza. Sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayani ya dirar da su inda suke so su je. Kaga wannan ma Allah ne ya buɗe masa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah yake nuna masa aljanna, kaga yana duniya ne amma sai a nuna masa gidan aljanna. Ya zo a hadisi na Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na shiga aljanna, ina shiga sai na jiyo karan takalman Bilal. Sai ce ya Bilalu, me kake yi? Me kai wa Ubangiji ya baka wannan matsayi da daraja? Manzo Allah ya ce a gidan aljanna nan aka nuna mun gidan, na ga wani ƙaton bene, wani babban gida. Sai na tambaya wannan gidan na waye? Sai aka ce ai wannan gidan na Umar ne. Ya ce sai na ga 'yan matan aljanna a ƙofar gidan, 'yan matan hurul in a ƙofar. Muhammadun fashabihun amina Abi Talib, wannan yaron Muhammadu ya yi kama da baffanmu Abu Talib, ma'ana ya yi kama da kakansa. Ka duba wani irin ɗauke kewa, mutuwa aka yi, babansu ne ya rasu, amma sai annabi yake ta yin wasu abubuwa da zai rage musu damuwa.
Bai ma yi maganar mutuwa, babanku ya mutu, an yi masa kaza, bai ba. Na sani ko kun fahimce ni? Yawwa, bai yi wannan ba. Kawai sai kama yi musu wani abu daban, irin yanda babansu yake musu da baban yana nan. Baban ya dawo gida ba kiran 'ya'yansa yake ba, ba shi yake kiran mai aski ya sa a yi musu aski a gaban shi ba. To sai yake wato saukar da kulin na tension ɗin, damuwar yake ƙoƙari ya rage musu, sallallahu alaihi wasallam. Ina so mu rinka karanta wannan abu, muna ɗaukar darasi mu koya, ko da mu ma wata rana za mu je gidan 'yan uwanmu da aka yi wani abu na mutuwa irin wannan, to mu yi wani abu da za mu ɗauke wa yaran kewa, mu nuna musu ubantaka, mu nuna musu 'yan uwantaka. Amma kai da girman ka ka shiga an yi mutuwa, kai ma ka fara ihu, kana make-make, kana karya bishiya, kana balle-balle, kana cewa an shiga uku. Kaga sai ka ankara matan mai dan hawan jini, sai ka daɗa tayar mata jinin ta je ita ma watakila 'yan kwanaki ta ƙarasa. Ba a haka. Kana jin zafin amma za ka nuna kai namiji ne, kai ta wasu abubuwa da za ka ɗauke musu kewa. Haka ake so. Sai ce wannan Muhammadu ya yi kama da baffanmu Abi Talib, amma Abdullahi dan Ja'far kenan, ya ce fa shabihun khalqi wa khuluqi. Sai ce ai yayi kama da wato halittata da ɗabi'ata. Allahu akbar. Ma'ana wannan Abdullahi dan Ja'far ɗin, annabi yake faɗa a gaban sai ce wannan yaron halittarsa ta yi iri ɗaya da tawa da kuma ɗabi'ata. Kuma daman ya taɓa gaya wa baban Abdullahi ma Ja'far ɗin, annabi ya ce ya yi kama da shi ta wajen ɗabi'a da hali. To kaga ya kwantar musu da hankali sosai. Abdullahi yake cewa fa akhadha bi yadi fa ashalaha. Sai gashi manzon Allah ya kama hannuna ya daga, fa ashalaha rafa'aha, ya daga hannuna. Sai ce to yanzu zai musu addu'a. Allahumma, yanzu ne su tabbatar lalle babansu ya mutu. Ya ce Allahumma makhluf Ja'faran fi. Za su faɗi abubuwa da yawa wanda ya saba wa shari'a. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi da isnadi sahihi kayyadajji. Taziya ba ta da lokaci mai kayyadajji, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa a cikin almajiran Imam Ahmad, kamar yadda zo a cikin littafin al-Insaf. Wannan kuma wata fuska ce, wa huwa wajhun fil madhhab shafi'i, wato wata fuska ne daga cikin mazhabar shafi'iyya. Babu nasi karara akai, amma dai akwai masu wannan ra'ayin. Suka ce li'anna al-gharada ad-du'a wal hamlu ala sabri wan nahyu anil jaza'i. Manufar ta'aziyya shine yin addu'a, sannan kuma a sa mutum ya haƙuri, a hana shi firgita da tsorata. Wa zalika yahsulu ma'a tuli zamani, kuma wannan din yana iya samuwa ko da an samu tsawon zamani, tsawon lokaci. Imamul Haramaini haka ya haikato wannan magana cewa ko da an wuce kwana 3 dan an yi ta'aziyya babu damuwa, tunda addu'a ne. Abul Abbas Ibn al-Qas yana daga cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya, shi ma yana da wannan ra'ayi. Wa in ankarahu alaihi ba'dhum, ko da ke wasu sun yi inkari a gare shi, fa inna ma dhalika min tariqi al-ma'rufi min al-madhhab ila dalil, abu ne dai sananne a mazhaba, ba wai dalili ba. Yace kuma littafin al-Majmu' sharhu al-Muhazzab na Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahama. A nan gurin yan uwana, in kuna tare da ni, wato mun tike zance ga shi Albani abinda ya ɗauka ya ɗora a kai, cewa ita wannan ta'aziyya a iya yin ta sama da kwana 3. To wannan ra'ayi ɗaya ne ya faɗa daga cikin ra'ayukan malamai, amma za mu kawo wasu maganganun na malamai na fiƙihu da hujjojinsu da dalilansu da suka saba wannan, da kuma menene zancen da ya fi inganci. Idan wato kuna tafe kuna tare ne, a satin da ya wuce muna tattaunawa akan hukuncin ya halatta a yi wa kafiri ta'aziyya ko yawwa. Muka ce wasu sun ce bai halatta ba, suka haramta saboda sun kawo hadisin la tabda'ul Yahuda wan nasara bisalam, kada ku fara wa yahudu da nasara da sallama. Idan ɗayan ku ya haɗu da su a hanya to ku ture shi ma, kar ku bar shi ya hau tsakiyar hanya.
Wattaruhu ila adyaqihi. Suka ce yanzu wanda aka ce idan an zo ana tafiya a hanya ma kada a bashi dama ya hau tsakiyar hanya, a mai da shi gefe, kuma shine za a ce idan wato an yi masa mutuwa a je mai ta'aziya. Ina fata ana fahimta. To amma jumhurin malamai sun tafi cewa ya halatta a yi wa kafiri ta'aziyya. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ya halatta a yi wa kafiri ta'aziyya. Su kuma suka kafa hujja da hadisin da Bukhari ya ruwaito shi, Sa'id bin Musayyab ya ruwaito daga babansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaida baffansa Abu Talib. Baffan manzon Allah Abu Talib ba musulmi ba ne, kamar yadda mun sha karanta wannan. Dan saboda ma ba musulmi ba ne, da manzon Allah ya je gaishe shi ya ce, ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya bafana, ka ce la ilaha illallah, bijiran masa da musulunci. To wancan da wannan ba su da lafiya, an je gaishe su, an tallata musu musulunci. Tun da ku annabi ya je, to wannan yana nuna ashe in an yi mutuwa ma za a iya musu ta'aziyya, a musu jaje. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, Allah ya musu rahama. Annabi ya tallata mai musulunci, wannan yaro kuma ya karɓi musulunci ne. Suka ce al'aza'u fi ma'anar ziyara wal iyada. Ai ita ta'aziyya tana kan ma'anar ziyara ne kawai da gaida marar lafiya. In dai za ka je ziyara, in dai an baka dama ka kai wa kafiri ziyara, kuma in an baka dama a shari'a ka je ka gaida kafiri bai da lafiya, an ba da dama ko? An ba da dama musulmi ya wannan, to shikenan kuma babu laifi in ya mutu za ka yi mai ta'aziyya, ko in wani nasa ya mutu za ka yi mai ta'aziyya. Suka ce za a yi musu ta'aziyya, babu wani magana haramci, in ji jamhurin malamai. Suka ce halal ne, kuma akwai nau'i na sada zumunci ko na makamancin wannan su sauransu. Imamu Malik shi kam yana da ra'ayin cewar lalle ba za a yi ta'aziyya wa musulmi kafiri ba, saboda wannan hadisin na la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Kenan a Malikiya ba a yi wa kafiri ta'aziyya. A Malikiya ba a yi wa kafiri ta'aziyya. Ibn al-Qayyim ya yi magana akan wannan matsalar daga malaminsa Ibn Taymiya, Allah ya ji kansa rahama. Ya ce wannan hadisin fa ya zo ne akan wata munasaba ta daban keɓantacciya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi wajen Banu Quraiza, waɗannan Yahudawa da suka karya wa annabi alƙawari, ya je ne don ya yi musu azaba a kashe su, saboda sun yi khiyana a Ghazwatul Ahzab, sun yi yaudara a yaƙin Gwalalo, sun karya wa annabi alƙawari. Suka je suka, annabi ya yi alƙawari cewa su kafirai ne na amana, ba zai yaƙe su ba, su ma kar su yaƙe shi, kuma kada su haɗa kai da wasu kafirai su yaƙe shi. Amma abin mamaki, da kafiran Makka suka zo a yaƙin Ahzab za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tura delegate, aka tura wakilai, suka je suka samu waɗannan manyan kafirai na Banu Quraiza, suka ce ku rabu da Muhammadu, ku zo mu yi abin nan, mu yaƙe shi, mu halaka shi. Kawai suka karya wannan alkawari da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga su kawai sun fito filin daga da su za a yaƙi annabi, alhali annabi ya saki jiki cewa ba za su yaƙe shi ba. Amma da yake ya san halin Bayahude da rashin kirki irin na Bayahude da Yahudanci, al-yahudu humul yahud, sai annabi ya ce wa zai je Madina sallallahu alaihi wasallama ya je ya dubo mana, ya leƙo mana mutanen nan, shin suna nan akan alkawarinsu ko sun warware wannan alkawari? Ya ce amma ɗan ake ce, amma idan ka je ka kaga sun warware alkawari, to kakka zo ka yaɗa wa mutane, saboda a lokacin gazuwar azab na malam an tsorata, an tsorata, ƙawanya suka yi wa musulmi kafiran. Shi yasa musulmi suka, Salman Farisi ya ba da shawara cewa a yi wannan tono, a yaƙin, a wannan tonon gwalalo, a tone Madina gabaki ɗayanta. Shi yasa da su kafiran suka zo suka gani, sai suke cewa wannan makida ma kanatil arabu ta'rifuha. Larabawan dai nan Qurayshawa da mutanen Madina da ina ne da ina ne, wallahi ba san wannan abun ba. Ya koma garin Madina a cikin yancinsa. Yana komawa Madina sai ce to ba a gama yaƙi ba, ku haɗa kayanku ku zo mu tafi wajen Banu Quraiza, waɗannan tsinannun Yahudawa 'yan karya alkawari.
Tunda mun yi alkawari da su kas su faɗa da ni, kas su yaƙe ni, ni ma na ɗaga musu ƙafa ba zan yaƙe su ba. Suka zo suka haɗa baki da kafiran nan za su zo su yaƙe ni, to ni ma bari in je in yaƙe su yanzu. To a lokacin da ya yi wannan tafiyar ya ce wa sahabbai, ku hau abin hawan ku mu tafi unguwar Banu Quraiza, mu je mu sauke musu hukuncin Allah alqatl. To shine ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bisalam. Shine asalin isar hadisin. Kada ku yadda ku fara yi wa Yahuda da nasara sallama. To wannan hadisin shine hadisi mashhuri da ya haramta musulmi ya yi wa kafiri sallama. To tunda Imam Malik mujahid nazar ɗinsa ya ce yanzu mutumin da aka ce sallama ma kaka masa, kuma shine an mai mutuwa zaka je kai mai ta'aziyya. So a malikiyance shi bai halatta ba. To amma Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah suka ce kaga wannan munasabar daban, waccar munasabar kuma ta kacewa kar a musu ta'aziyya daban. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. To a takaicen dai takaicewa, in dai ta'aziyya ba wa mutum haƙuri ne, kuma a ce ya jure ya daure, jumhurin malamai sun tafi akan cewa babu laifi musulmi zai iya wanda ba musulmi ba ta'aziyya, amma ya san kalmomin da zai iya amfani da su wajen ta'aziyyar, wanda za mu zo nan gaba kaɗan insha Allah ta'ala za mu faɗi da waɗanne kalmomi ya kamata a yi amfani da su idan an zo yi wa wato kafiri ta'aziyya. Daga cikin kalmomin malamai suna faɗa, idan ka zo za ka yi wa kafiri ta'aziyya, wannan ga ra'ayin wanda suka ce ya halatta ka yi wa kafiri ta'aziyya kenan, amma dan malikiya ne kai kaga ba ra'ayi ba. To sai ka ce azama Allahu ajraka wa ahsana azaaka, Allah ya girmama ladanka in yana da ladan kenan, sannan kuma Allah ya kyautata ta'aziyarka, amma ba za ka ce Allah ya gafarta mamacinka ba, ba a faɗan haka. Wannan haka ya zo a cikin Hashiyatu Ibn Abidin da Al-Muhazzab da Al-Majmu' na Imam An-Nawawi, Allah ya masa rahama. Ko kuma Allah ya girmama ladanka kuma ya maye maka abin da ka rasa, Allah ya baka haƙuri. Kawai da wasu ka ce wani sai haƙuri fa, Allah ba da haƙuri, Allah ya canja maka ɗan uwanka da ka rasa, shikenan. Ba za ka ce Allah ya karfa ka ce Allah ya ji kansa. Amma ba laifi za ka ce to Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi, Allah maye maka abin da ka rasa, Allah ba da haƙuri. Eh? Rest in what? Rest in peace. To kamar ya rest in peace. Ai shine in ce huta a ina? Ka gani? Wannan ai musulmi ma za a gaya ake gaya ma wannan. Akwai maganganu kamar haka. Ra'ayi na farko suka ce ana yin ta'aziyya ne kafin abun ne mamaci. Yana mutuwa, ana yi wa mutum mutuwa, ka yi ƙoƙari kafin abun ne ɗan uwansa ka je ka mai ta'aziyya. Haka suka ce. Suka ce kuma ba a son ma yin ta'aziyya bayan an binne mamaci, ba a so. Suka ce ya al'amari an kammala, bayan har an ɗauke shi an kai shi an binne shi, kuma wani ta'aziyya za ka yi mai? Wannan shine ra'ayin Sufyan ibn Sa'id ne Sauri, cikin manya-manyan malaman hadisi, Allah musu rahama. Haka ya zo a cikin Mawahibul Jalil da Al-Majmu' na Imam An-Nawawi, haka Imam Ibn Qudama ya faɗa cikin Al-Mughni. To amma wannan ra'ayin na Sufyan Sauri an ba da ansa cewa tsakani da Allah hadisan da suka zo suke magana akan halaccin ta'aziyya sun yi magana akan a iya yin ta'aziyya kafin a binne mamaci da bayan an binne mamaci. So bai kamata a iyakance mutane a ce ta'aziyya dole sai kafin a binne mamaci za a yi ba. Suka ce ai abin da ake nufi da ta'aziyya shine rarrashin mutum akan musibar da ta same shi, kuma a biya hakki ma na mamaci ma shi ma duk ta'aziyya ne kamar da muka karanta, da kuma duk abin da za ka iya yi ka samu kusanci da dangin mamacin duk shi ma ta'aziyya ne. To ka wannan ko ai ba za a ce dole a yi shi kafin abin ne mamaci ba, ko ba haka ba ne? Ra'ayi na biyu suka ce ana iya yin ta'aziyya kafin a binne mamaci da bayan an binne mamaci idan an dawo gida.
Kafin a binne shi a gida, bayan an binne shi idan an dawo gida. Amma wato ba a ce a tsawaita lokacin ta'aziyya ba, ba a ce haka ba. Wannan da yawa daga cikin malaman Hanafiya haka suka tafi, da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. Haka Imamun Nawawi ya rawaito shi daga Sarakhsi, mutumin Shafi'iyya ne, da sauransu. Suka ce kafin a je, bayan an dawo da shi gida, a gida kenan, bayan an dawo da shi gida. Wasu daga cikin suka ce a gidan, a cikin gidan ana dawo da, afwan, ma'ana masu binnewan suna dawowa gida kenan, ana dawowa to lokacin ta'aziyya kenan, kamar dai da muka saba muna yi mu, ko ba haka ba ne? Ra'ayi na uku suka ce ana yin ta'aziyya ne kafin a binne mamaci da kuma bayan an binne mamaci, amma kwana 3 kawai. To su ne Albani ya musu raddi. Su wannan ta'aziyya ta ƙare kwana 3. Shine ina so ku lura da wani abu guda. A al'adar mu a nan da ake zaman karɓan ta'aziyya, za ku ga daga kwana 3 ana naɗe shimfiɗa, ko? Kamar daga kwana 3 ai an gama karɓan ta'aziyya. An yi a ta kwana 3 ta ai kenan ana nuna maka ai an gama karɓan ta'aziyya, ai ka makara. To shine a nan karatun da muka yi yau a cikin littafin na Ahkamul Jana'iz, annabi ya ce, Albani ya kawo hujja yake cewa ba daidai ba ne iyakance karɓan ta'aziyya wai daga kwana 3, ba daidai ba ne, har bayan kwana 3. Ga annabi ya yi ta'aziyya wa iyalan gidan Ja'far bayan kwana 3. So kaga ya kamata mu gyara. Ana zuwa a yi wa mutum ne a kwantar masa da damuwa da bashin rai. Yaya bayan mutum ya kwana 3 yana wahala na mutuwar dan uwansa, an yi ta sosa masa, an ta fama masa ciwo, bayan kwana 3 ta wuce kuma ka zo ka daɗa tona masa wannan abun, waye ce maka? Ka ƙyale shi kawai. Ku duba hujjar malam. To amma ga ta dai da daɗin ji, amma ba ta da ƙarfi ƙwarai da gaske. Suka ce ta da ciwo ne, fami ne, kai wa mutum ta'aziyya bayan kwana 3 fami ne. Suka kawo wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam da Imam Bukhari ya rawaito cewa bai halatta ga mace da ce imani da Allah ran tashin alkiyama ba ta yi takaba ga wani mamaci sama da kwana 3, sai dai in mijinta ne za ta yi wata 4 da kwana 10. Suka kafe da wannan hadisin, wanda kuma gaskiya a hakikanin gaskiya malamai suka ce wannan hadisin ba yana magana ne akan ta'aziyya ba. Magana ta uku, magana ta huɗu akan ta'aziyya, suka ce babu wani lokacin ta'aziyya kawai, ko yaushe ana iya yi, daga ranar da mutum ya mutu kwana 3 ne, bayan shekara 3 ne, ko yaushe kawai. Suka ce hadisi riwaya bai zo ya iyakance ce sai kwana 3 ba, ko yaushe, ko shekara nawa ne. Wannan shine ra'ayin Malikiya, haka wata fuska daga cikin Shafi'iyya da Hanabila. Zababben zance jama'a shine ta'aziyya ba ta da ƙayyadadden lokaci wanda daga shine an gama yinta. Idan mutum bayan shekara 20 ne ka samu labarin babansa ya mutu, ba laifi ka buga mai ta'aziyya. Ba ka nan wani ɗan uwa an yi masa mutuwa ba ka dawo ba sai bayan kwana 40 ko kwana 100 ko wata kaza, ko yaushe ne za ka iya mai ta'aziyya. Shine zance mafi inganci. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya rangwanta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.